Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da zuwa wannan shafi na Fikrat Tech and Crypto, shafin da ke koyar da ku harkar cryptocurrency, forex da kuma kawo muku platforms da kuma wasu sabbin tsare-tsare wanda dai za ku sami harkoki da za ku riƙa yi a intanet ko kuma online kuna samun na ɓatarwa. To, insha Allahu a wannan bidiyo za mu yi muku bayani ne akan yadda mutum zai gane support da kuma resistance. Sannan kuma mutum zai san menene support ɗin, menene resistance. Wannan shine bayanin da za mu yi a wannan bidiyo da yardar Allah. To, idan wannan shine karinka na farko na shigowa wannan tasha tamu ta YouTube, ka daure ka duba ƙasan wannan bidiyo, za ka ga alama da aka rubuta subscribe, ka danna mana, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne za ka riƙa samun bayanai ko kuma videos na ci gaba da kuma videos na samun kuɗaɗe sosai. Da zarar mun ɗora shi za ka riƙa samu ba tare da ka zo ka yi searching ba. To, wannan shine nan. Sannan abu na biyu, muna ƙara sanar da ku cewa akwai group ɗinmu na technical analysis, ga wanda yake buƙatar shiga zai iya shiga domin ya ƙara ƙarfin iliminsa. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga mu fara bayanin yadda za a yi wannan bidiyo. To, idan muka ce support and resistance, muna nufin support wani guri ne nan wanda yake idan token ya yi ƙasa ya kai wannan matakin, to yana tsayawa. Shine wannan support kenan. In ya ƙasa ya je, daga ya je matakin za ka ga ya haƙura ya tsaya ya yi sama. Resistance shine nan wani guri wanda idan coin ya taɓa yake, in ya yi sama ya taɓa shi yake yo ƙasa. To wannan shine support and resistance a taƙaice kenan. Akwai lokuta da dama wanda idan aka je support ana iya samun breakout, ma'ana a karya support ɗin, ko kuma aka je resistance akan samu breakout a karya resistance ɗin. So amma kuma wannan su ma dai abubuwa ne wanda suke da zurfi gaskiya, wanda akwai candlesticks da suke bayyana, wanda in sun bayyana shine ake gane cewa yes, support ne, in aka zo shi da zai karya shi ko kuma ba za a karya shi ba. To, zurfin ilimi ne ke buƙatar wannan. As I said, muna da class na technical analysis wanda muke ɗan koyarwa a taƙaice. A Telegram yake, kuma ₦4,000 ne kaɗai ake shiga. So in mutum yana buƙatar shiga zai iya shiga. Tam, wannan layin na ƙasa shine nan support. A duk lokacin da coin ya taɓa shi za ku ga ya yi sama ya ƙara koma. In ya zo nan ya taɓa resistance zai ƙara saukowa ƙasa. To kun ga gashi nan yana sauka. So wannan shine nan taƙaitaccen bayani na support and resistance. So a taƙaice idan ka kula da waɗannan za ku ga cewa duk da ba ko da yaushe ne coin ɗin wai ba wai kawai tahowa yake haka kawai haka haka ya tayi ba, a'a. Kamar irin a nan gurin za ka ga yana tafiya haka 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 yana ɗan wannan, sai kuma da ya taɓa yana taɓa sai ƙara tafiya, bai taɓo support ɗin ba sai ƙara sauka. A bai taɓo resistance ba sai ya yo ƙasa, sai ƙara tahowa suf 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 suf, sai ƙara taɓa resistance, sai kuma ya taho a hankali ya ƙara sauka. To shawara shine nan, idan ka ga an zo nan to sai za ka iya buy, amma sai ka samu confirmation, sannan kuma sai ka yi sell idan an zo nan. Tunda na gaya muku akwai breakout, kai kuma ba za ka gane ya za a yi a karya wannan support ɗin ba ko kuma ya za a yi in an zo sama a karya resistance. Saboda haka to in ka zo nan sai ka yi buy, in ka zo nan sai ka yi sell. Misali a confirmation shine nan kamar wannan wurin nan. Kun ga gashi nan wannan token ne, wannan ɗin nan mun yi bayani akan shi a bidiyo na farko da muka yi akan technical analysis. Mun yi bayani akan shi hammer. Gashi ta bayyana wanda muka yi magana in ta bayyana ana samun bullish, amma kuma wadda ta zo ta zo a red. Don haka za ka jira green candlestick wannan ya bayyana. In ya bayyana za ka iya jira ya kulle, ko kuma a'a ka shiga kasuwar in ka ga ya bayyana ya fara tafiya za ka iya shiga. Amma son samu a ce sai ya kulle, in ya kulle ya zo nan ya kulle sai ka shiga. Duk wannan trend ɗin za a samu wannan ribar da kai. Kuma za ka iya jira har sai an zo wannan resistance ɗin. Ma'ana ko da ya fara sauka za ka iya jira har a zo resistance ɗin. Amma don't be too great, kada ka zama greed mai haɗama. Za ka iya shiga in ka ga ya fara ya zo nan ya tsaya alamun zai sauka, za ka iya fita daga kasuwa. Tunda in kun kula nan gurin ko zuwa support ko zuwa resistance level ɗin ma bai ba. To saboda haka ne ake so wasu lokutan in ka gani ka riƙa haƙura kawai ka riƙa cin riba, ka cire ribar ka. In kun kula nan gurin ina ƙara muku bayani, wannan hammer ɗin da kuke gani. Dama mun faɗa muku duk lokacin da ta bayyana a support tana bayyana to fa ɗagawa ce kawai. Ɗagawa za kasuwar ɗagawa da za ta yi. To kuma gashi green ya zo, green candle, ma'ana shine confirmation ɗin shiga trade ɗinmu, sai kuma kasuwa ta ɗaga. So da yawan lokuta haka ne. Kuma mun yi bayani akan idan a sama ya bayyana.
Zai iya bayyana a sama yana kallon ƙasa ko kuma a sama yana kallon sama, wanda shi ma nan kasuwar juyawa za ta yi, ma'ana bearish za a yi, za ta sauka. Kamar nan gurin gashi na gano wani a nan. Gashi ana kasuwar tana ɗaga, tana ɗaga, sai ya zo inverted hammer, ma'ana hammer ce da take a ƙasa, ko kuma in ce hanging man, sai ya sauka, ya ƙara ɗan tahowa, amma sai dai ya sauka saboda dai wannan hammer ɗin sai ta yi aiki, ko kuma inverted hammer ɗin nan sai ta yi aiki, don haka sai ya sauka. So shine nan, nan kuma ga doji candle nan. To haka dai, haka dai, haka za ku yi ta ganin su. So amma gaskiya shine shi yasa nake so in baku shawara mutum ya riƙa shiga yana neman ilimi. Shine nan shawara. Kun ga nan gurin wannan doji ɗin, wannan koren da ya bayyana nan ma, da wannan ya bayyana na tsakiyar nan, shi ma ai sai da kasuwar ta ɗaga. Nan ma da ya bayyana sai da kasuwar ta fara ɗaga. So in dai kana da ilimi a technical analysis, gaskiya za ka samu abinci sosai a kasuwar cryptocurrency ko kuma kasuwar forex. Shawara shine nan dai mutum ya riƙa neman ilimin. In dai za ka nemi ilimi, to in sha Allah za ka riƙa samun profit sosai a kasuwa. So nan ma kun ga, kun kula, za ku ga cewa gashi nan another support ne gashi a ƙasa, ga kuma another resistance. Ma'ana support gashi kun ga sun yi shi da kore. In aka taɓa gurin ka saya, in aka zo red kawai ka siyar. Shine nan. Yanzu kenan in mutum ya iya wannan, kenan kullum za ka iya shiga kasuwa ka ga wanne ne ya taɓa support. Kuma alamun in ya taɓa support ɗin, koren candlestick zai biyo bayan shi ko yaya. Daga ya biyo bayan shi kawai, in sha Allah in ka shiga kawai ɗagawa za a yi da kai. Domin akwai profit sosai a ciki. Nan ma kun ga gashi alamun shi nan, ga support, ga resistance, kuma ga breakout nan. Saboda me? Na gaya muku akwai candles ɗin da ake gani wanda suke nuna cewa eh, breakout za a samu, za a karya support ɗin ko za a karya resistance ɗin. So yana da kyau mutum ya nemi ilimin abun domin ya ƙara fahimtar abubuwa yadda ake samun breakout. Kamar misalin, idan zan baku misalin, ba ma iya candlesticks ɗin ba, iya chart pattern ɗin ma. A chart pattern akwai chart pattern ɗin da in ya zo kawai ka san cewa yes, za a samu breakout na support ko kuma za a samu breakout na resistance. Wani lokacin kuma candlesticks ɗin ne za su zo maka wanda in ka kalle su, ka kalle su, za ka san cewa yes, breakout za a samu, domin sun fi ƙarfin candlestick ɗin ko kuma sun fi ƙarfin wannan support ɗin ko resistance ɗin. Daga sun zo kawai fasawa za su yi su wuce su yi gaba da shi. So kusan wannan shine a taƙaice. Muna ƙara yi muku magiya, idan baka yi mana subscribe ba ka daure ka mana subscribe, sannan ka tura wa 'yan uwa wanda suke cryptocurrency wannan video domin su ma su kalla su amfana kamar yadda kai ma ka kalla ka amfana. Zan ajiye number wayar mu in sha Allahu a ƙasa domin idan kana da tambaya ka yi tambaya a kai, ko kuma in kana so ka shiga cikin ajin mu na technical analysis in sha Allahu, to za ka iya mana magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.